Wannan Bayahuda, ina ɗayan yake? Sai yake cewa tabbas biredin nan dama guda biyu ne, gurasa ce guda biyu dama, ba guda uku ba ne ba. Annabi Isa sai ya ƙyale shi. Suna cikin tahiya sai suka haɗu da wani mutum makaho. Wannan makahon Annabi Isa ya taɓa shi, ya mushi addu'a, ya roƙan mushi Allah, Allah ya maido wa wannan makahon ganin shi. Wannan Bayahudin sai yi mamaki, ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Abin ya kama hankalin shi. Annabi Isa sai ya ce mashi, ina gama ka da girman wanda ya maido wannan makahon ganin shi, ina wannan gurasa ta uku, ina take? Sai ya ce mashi, a'a, dama biyu ce kamar yadda na faɗi ɗazu. Annabi Isa sai ya ƙyale shi, walam yu'alliq alaihi. Suka ci gaba da tahiya, suka zo daidai inda za su tsallaka wani ruwa. Ga ruwa, sannan babu abin da za a hau na jirgin da zai iya tsallaka su. Sai Bayahuda yake cewa, ko ta yaya za mu tsallaka wannan ruwa? Annabi Isa ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala, Allah ya ba su daman tahiya a saman ruwan. Sai Annabi Isa yake ce wannan Bayahudan, ya ce ka ce bismillahi ka biyo bayana. Ya ce bismillahi, ya bi bayan Annabi Isa har suka huta. Da suka huta suka tsallaka ruwan nan, wannan Bayahudan ya yi mamaki akan wannan abin, sai ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Sai Annabi Isa ya ce mishi, ina haɗa ka da girman wanda ya taimaka mana muka tsallaka wannan ruwa, Ubangiji subhanahu wataala, ina wannan gurasa ta uku take? Sai ce a'a, ai dama gurasan nan guda biyu ce. Annabi Isa sai ya ƙyale shi. Suna cikin tahiya sai Annabi Isa ya samu wasu baga na ƙasa, kamar ka ce baga tili na ƙasa guda uku. Sai Annabi Isa ya ɗaga hannu sai ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala, sai ce ya Ubangiji, ka mai da wannan ƙasan ya koma zinariya. Ƙasa sai ya hawwalu sai koma zinariya. Ba Yahuda da ya ga zinariya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. A lokacin Annabi Isa ya ƙara tambaye shi, ina haɗa ka da girman Ubangiji, ina wannan gurasa ta uku? Ya ce ai bai sani ba. A lokacin sai yake tambaye Annabi Isa, waɗannan baga guda uku na zinariya na wane ne? Sai Annabi Isa yake ce mushi, ya ce baga ɗaya taka ce, ya ce ɗaya kuma tawa ce, ya ce ɗaya kuma ta wanda ya cinye wannan gurasa ta uku ce, tashi ce. Yana faɗin haka kawai Bayahuda sai ya ce ni ne na cinye wannan gurasa. Duk abin da aka yi a baya aka ta haɗa shi da girman Allah, bai ga girman Allah ba, amma yanzu ya ga dukiya. Sai ce ni na cinye wannan gurasai. Annabi Isa sai ya ƙyale shi, bai mushi magana ba. Sai ya tahi, ya ce waɗannan bagan guda uku ga baki ɗaya naka ne. Sai ya ƙyale shi, sai ta yi shi. Yanzu ya bar shi da bagan zinariya guda uku, yana nan yana alfahari da jin daɗi game da abin da ya mallaka. Ana faman ya za a tattara wannan a komo gida da su. Yana cikin haka sai wasu mahaya dawaki mutum uku suka zo mishi. Da suka same shi da tarin dukiya, suna zauwa mai suka yi? Sai suka kashe shi. Suka kashe shi, su kuma su uku ne, sai kowa ɗauki baga ɗaya ɗaya. Kaga an yi ta haɗa shi da girman Allah, amma bai ba da amsa yadda ya kamata ba. Amma saboda kuɗi, ya ce saboda ya ga dukiya, sai ya ce ai shi ya cinye. Wanda wannan kuma da yawa yana faruwa, a haɗa mutum da girman Allah, a hararo mashi girman Allah, amma wallahi baya jin has. Amma in akan abin da ya shafi duniya ne, to wannan kuma nan da nan zai mai ƙauya. Allah kiyaye. Waɗannan mutanen guda uku da suka mallaki bagan nan guda uku, su ma ana zamne sai shedan ya zo ya sosa wa ɗaya rai, sai ce bari mu haɗa baki da wannan, shi wannan ɗayan mu kashe shi, sai mu raba wannan kasan nashi, mu ƙara ma kanmu, mu samu ɗaya da rabi rabi. Ya ce wannan fikira ce, tunani mai kyau. Sai suka ce wane? Ce eh. Ce je ka cikin gari ka siyo mana abinci, ya kamata mu ci abinci mu ƙoshi saboda mu yi tunani mai kyau yadda za mu ɗauki wannan dukiya tamu. Sai ce eh, gaskiya tunani ne mai kyau wannan. Suka ba shi kuɗi, sai ta yi siyo abinci. Ya tahi sayo abinci, sai suka yi shawaran cewa yana komowa kashe shi za su. Shi ma daga can yake tunanin, to me zai hana in yi abin da zan mallaki wannan bagan guda uku gaba ɗaya? Sai ce to shikenan. Da ya siyo abinci, shi ma sai ya zuba ma abincin guba. Yana zauwa, kahin a gaisa suka kashe shi. Suka ɗauki wannan abincin suka ci, suma suka mutu. Dukan sun mutu, kuma ga dukiyar nan. Annabi Isa ya gama bulaguran shi, ya tafi ya dawo, sai ya iske asalin Bayahudin na hwari gashi a mace, Da waɗannan guda uku da suka zo daga baya, dukansu ga sanan sun mutu, kuma kuɗin duke ga ta nan. Sai yake cewa haka za taf'alu duniya bi ahliha, haka duniya take yi da ma'abutanta. Ku gama guje-gujenku, ƙarshe me za ku yi? Mutuwa za ku yi, kuma tabbas barinta za ku yi. Shi yasa Allah ma kan shi kirarin walillahi mirasu samawati wal ard. Allah shine magajin abin da ke cikin samai da ƙasai gabaki ɗaya, saboda kowa karewa zai. Da haka ɗan uwa musulmi, wannan kissar da irin abin da malamai suke ambatawa ƙarƙashinta, lalle wajibi ne mutum musulmi kar da dukkan wani abin da yake da alaƙa da haɗamar duniya ya raba ka da Allah subhanahu wataala. Amma a daidai lokacin
Yarinya ce ta gama makarantar sakandare, ta balaga, ta cika, lafiyanta lau, tana sha'awan aure. Mijin aure kuma ya zo zai aure ta. Uwar ta ce ba za ta yi aure ba sai ta je university. Sai uban ya ce a'a, idan ta yi aure ba za ta je university ba? Ce ni dai ba za ta yi aure ba sai ta je university. Ba yadda uban bai yi ba, ita kuma ta ja ta ce ƴata fa ba za ta yi aure ba sai ta je university. Yaya ta gama secondary school, shekarunta bai wuce 20 ba ko 18 ba, a ce za a aurar da ita. To uban kuma sai ya shiru ya bata. Aka haɗa kuɗi, yarinya ta tafi university ta kama karatu. Wata ran yana zaune a gida kawai sai ce kai, bari ya je university nan ya ga ya yarinya nan take. Dama can hankalinsa bai kwanta da tafiyar ta university. Yana shigowa university ya ce shine baban wance wance kaza. Aka ce okay, tana department kaza. Ya je gurin. Aka ce eh, suna da guri karatun su kaza. Ya je gurin. Aka ce a lecture su sai an jima, amma yanzu tana ɗakin irin ɗakunan da 'yan makaranta suke kwana ɗin nan. Yana zuwa sai ya samu wata, sai ta ce to ga ɗakin yarka. Aka yi sa ta a moto, daga ita sai siket, ga ruwan maniyi a jikinta ko ina. Ya sa ta daga nan mota kawai bai tsaya ba sai gida. Yana hon, matarsa ta buɗe ƙofa, ga mai gidan ya dawo. Tana buɗe mai ƙofa sai ta ga ga yarta tsirara, jiki a zube da jiki a lalace, daga yar siket haka sai haka. Yace mai wannan? Yace mata university kenan. University da kika ce ba za ta yi aure ba sai ta university, gata na same ta wani yana kanta a gabana ya sa tufafi, ita kuma gata yanzu a gaban ki ne za ta sa tufafi, da breziyanta da riganta da siket ɗinta da ɗan kwalinta da sarkanta da ɗan kunninta, duk da ta cire ta aje yana kan gadon. Haka uban ya zo da ita a gaban uwar. Uwa ta tsaya shiru, ya ce to ga university yarki ke. Ya kama hanya ya fita waje, baƙin ciki kamar ya kashe kansa. Ita kanta uwar ta rasa me za ta faɗa, yarinya ma ta rasa me za ta faɗa. Ta je ta yi haka a makaranta, ana karatu a aji, wani yana tare da ita a kan gado. Kamar an tashi za ta dawo gida, ta sa riga, ta sa zani, ta sa hijabi, har da niqabin rufe fuska, amma na munafurci. Kai wanda ka ganta da hijabin da niqabi, ai kaga alama mai tsoron Allah ce, ashe kuma wata ce can daban. To Allah ya ce ku kare ƴaƴanku daga zamowa ƴan wuta. Mai wannan halin idan bata tuba ba ƴar wuta ce, namijin ma idan bai tuba ba ɗan wuta ne. Yaran nan su yi makaranta, su ma kai gaba da university in ana iya kai su, in kuma suna iya ɗaukan karatu. Amma aure shine martabar farko na ɗiya mace. Komai karatunta, komai gatanta, komai kyawunta, duk abin da mace take da shi, in dai ba ta da miji ita ragagga ce. Amma in tana da miji ta cika. To wajen mijin nan kuma a yi la'akari da addini da aƙida da kyawun hali da lafiyan jiki. Idan Allah ya kawo wannan tunanin cewa ai gidan haya ne zai kai ta, ana jira mai gidan kansa. Mai gidan kansa Allah ba zai jarrabe shi ya sai da gidan ya koma gidan haya ba? Abu ne na Ubangiji. A daina gudun mutum wai don bayi da kuɗi alhali yana da nagarta. Su sai an jima, amma yanzu tana ɗakin irin ɗakunan da 'yan makaranta suke kwana ɗin nan. Yana zuwa sai ya samu wata, sai ta ce to ga ɗakin yarka. Ya buga ƙofa sai ya ji shiru. Sai ta ce mata ba ta, sai ya ce wa yarinyar ba ta nan, sai ce a tana ciki, tana cikin ɗakin. Yarinyar ta tabbatar mata tana ciki. Uban ya ga ya daɗe yana bugun ƙofa yana tsaye, yarinya bata saurare shi, ita bata san ubanta ba ne, ta ɗauka wani ne ke buga ko wata ce ke buga mata ƙofa. To tunda wannan yarinya ta tabbatar wa uban ɗakin yarka kenan kuma nan take, kawai sai ya buga ƙofar da ƙafa. Yana buga ƙofa sai ta ga ga wani kato yana kwance a kanta, daga siket sai siket a jikinta, ba komai. Shi ma yana tuɓe haka ya same su. Yana kallon uban, ita ma tana kallo, sai ya razana ya ce a'a, kama hanyar kake tafi. Sai ya kama hanyar, sai ya sassa kayan sai ya tafi. Uban yana kallon sa. Ita kuma ta zo za ta ɗauki kayanta ta sa, ya ce a'a, yadda kike nan zo ki shiga mota. Aka yi sa ta a moto, daga ita sai siket, ga ruwan maniyi a jikinta ko ina.